Yau ne aka kammala taron da aka gudanar na ƙasar Nijar tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe guda 11 na zantawa da 'yan jaridu waɗanda suke magana a kan harshen Hausa lokacin da suke ɗaukar rahoto. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yau ne dai aka rufe taron tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da kuma 'yan jaridu na ƙasashe guda 11 ciki har da Najeriya, wa'inda manya-manyan 'yan gwagwarmaya a cikin ƙasar ta Najeriya suka wakilci taron. Bi ma'ana dai da Naja'atu, babbar 'yar gwagwarmaya wacce ta yi gwagwarmaya ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin ƙasar Najeriya, musamman a lokacin da Tinubu yake ƙoƙarin neman zaɓensa, wanda ta fito ta gaya wa duniya cewa wannan mutumi bai da nagarta, don haka kada wani wanda ya fito ya zaɓe shi, kuma aka zaɓe kuma aka tabbatar da hakan. Ba wannan ce gwagwarmayar ta ta farko ba, ta daɗe tana gwagwarmaya Naja'atun, shi yasa ma ƙasar Nijar hankalinta ya kai ga ita ta gayyace ta. Wanda kuma akwai shi kansa Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda shi ma babban mutum ne a cikin ƙasar Najeriya, sanadin irin faɗan gaskiyar da yake a cikin ƙasar Najeriya har ta kai aka ɗaure shi, aka azabtar da shi, aka ba shi wahala wacce wahala an ba shi ja da koriya a lokacin da aka kama shi. Wanda kuma a daidai wannan lokaci ƙasar Nijar ta nuna tana buƙatar su a yayin taron su na tattaunawa da 'yan jaridu wanda suka wakilci ƙasa Najeriya. Hakika wannan taro dai an tattauna abubuwa masu muhimmanci a dangane da 'yan jaridu waɗanda suka ƙware wajen yaɗa labari irin na ƙarya, wanda aka ja kunnen su ƙwarai da gaske, wanda kuma aka daɗa nuna wa duniya cewa menene aikin jarida, wanda aikin jarida aiki ne irin wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ɗauka ya bawa bawansa. Kuma idan ya baka yana so ka yi tsakani da Allah da gaskiya, saboda yanayin yadda jarida takan iya riƙe ƙasa, haka zalika takan iya lalata ƙasa. Don haka idan an yaɗa labari irin na gaskiya a cikin ƙasa, to fa lalle babu shakka za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma idan aka sake ba a yaɗa labari na gaskiya ba a cikin ƙasa, to fa lalle babu shakka za a samu tashin tashin da hargitsi a cikin ƙasa. To dai wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka yanayin yanda muka gano irin abin da aka tattauna ɗin, kuma muka zo muka gaya muku haɗe da gaya muku sunan waɗanda suka ziyarci wajen taron daga ƙasa Najeriya da sauran ƙasashe. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like masu sauraron mu na yau da kullum MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.